Of this exciting journey with us. We look forward to a fruitful and impactful collaboration. Please accept our warmest.
Honorable Mahmud Sadis Buba, matashi ɗan siyasa a Najeriya, mai fafutukar siyasa a matakin ƙasa, kuma mamba a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Mahmud ya fara sharafi ne a wannan shekara ta 2026 bayan bayyana aniyarsa na tsayawa takarar kujerar majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Sabon Gari a jihar Kaduna a zaɓen shekara ta 2027. Bayan wani bidiyo da muka wallafa nasa a wannan channel tamu a jiya, sai na ga mutane da dama na yunwan sanin bayanai a game da shi. Nan fa na ga ban ta zama ba, na garzaya duk inda zan garzaya na tsakuro muku bayanai game da shi. Abinda mutane ma suka fi tambaya a comment section a wancan bidiyo, shin kina da aure? Baya da aure? ‘'Ya'yansa nawa? Da dai sauran bayanai game da shi, matakin rayuwarsa. Duka za mu yi ƙoƙarin bayyana su a cikin wannan shiri. Cikakken sunansa kamar yadda muka bayyana, Honorable Mahmud Sadis Buba. An kuma haife shi ne a ranar 2 ga watan Agustan shekara ta 1995 a jihar Kaduna da ke Najeriya. Kenan yana da shekaru 30 daidai da wasu 'yan watanni. Ya fito ne daga yankin Sabon Gari da ke Zaria a Kaduna, wani yanki mai matuƙar muhimmanci a arewacin Najeriya. Shi ɗin Bahaushe ne kuma Musulmi. Ya taso ne daga gida mai matsakaicin hali. Rahotanni sun bayyana cewa tun yana ɗan ƙaraminsa ya taso ne a rayuwa irin na talakawa na yau da kullum. Sannan kuma shi ne ɗa na farko a wajen iyayensa, yana da ƙannai mutum tara, kamar yadda ya bayyana hakan da bakinsa a lokacin tantance shi na jam'iyyar APC. Ɗaya daga cikin babban abin da ya fi jawo hankalin mutane kansa shine yadda yake rayuwa a wani irin yanayi da mutum kan kasance gajere fiye da yadda aka saba gani a al'adance, wato dwarfism a turance, ko kuma mu ce wada. Sai dai maimakon wannan yanayi ya zamana wata naƙasa ko kuma shamaki, a'a, Mahmud sai ya mayar da shi wata alama ta nuna jajircewa, haɗin kai da kuma nuna cewa kowa na da damar shiga a dama da shi a harkokin siyasa da shugabanci ba tare da la'akari da yanayinsa ba. Game da karatunsa kuma, Mahmud dai a lokacin da ake tantance shi a kujerar da yake nema a ofishin jam'iyyar APC, ya nuna takardar shaidan kammala karatun sakandare, wato SSCE. Sannan wasu rahotanni na nuna cewa ya kammala digirinsa a ɓangaren Geography a Ahmadu Bello University da ke Zaria, amma dai ban da tabbaci akan wannan. Kafin ya tsunduma harkokin siyasa kacokam, Mahmud ya taɓa aikin tuƙi. Shi ya bayyana haka a lokacin da ya sayi fom ɗin takarar kujerar da yake nema, kuma ya wallafa a shafinsa na Facebook kamar yadda yake cewa: "A yau cikin tawali'u da godiya, ina farin cikin sanar da ku cewa na karɓi fom ɗin tsayawa takara domin neman kujerar majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Sabon Gari. Tun daga rayuwata ta direba har zuwa wannan lokaci, tafiyata ta kasance bisa aiki tuƙuru, jajircewa da kuma imanin cewa kowane mutum, ba tare da la'akari da asalin rayuwarsa ba, na iya tashi ya yi wa al'umma hidima. Na fito wannan takara ne da kyakkyawar manufa domin wakiltar al'ummar Sabon Gari cikin gaskiya, sadaukarwa da shugabanci na gari. Za a ji muryoyinku, damuwoyinku kuwa za su samu kulawa, kuma tare za mu yi aiki domin samar da ci gaba na gaskiya da damammaki ga kowa. Wannan yaƙin neman zaɓe ba wai game da ni ne kaɗai ba, game da mu ne baki ɗaya, makomarmu da ci gaban mazaɓarmu. Ina roƙon goyon bayanku, addu'o'inku da amincewarku yayin da za mu fara wannan tafiya tare. Sabon Gari, mu tashi tsaye a matsayin tsintsiya maɗaurinki ɗaya."
Mahmud ya ɗau hankalin jama'a ƙwarai da gaske. Kusan zan iya ce muku babu wata babbar jarida a Najeriya da bata wallafa labari a game da shi ba. Ya ja hankalin ne kuwa saboda yanayin jikinsa, ƙuruciyarsa da kuma jarumtakar da ya nuna wajen neman babban muƙamin siyasa irin wannan. Mutane da dama sun bayyana wannan yunƙuri nasa a matsayin abin ƙarfafa gwiwa, musamman ga matasa da kuma masu fama da naƙasa. Tsohon Sanata Shehu Sani ya bayyana burin nasa na siyasa a matsayin ƙalubale ga matasa. Alaƙar Honorable Buba da manyan 'yan siyasa. A tsawon lokaci, Mahmud ya bayyana tare da manyan fitattun 'yan siyasa a Najeriya waɗanda suka haɗa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio, sannan kuma da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima, wanda a gefensa za ku ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Sannan kuma ya bayyana tare da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i da kuma ɗansa Bello El Rufa'i da kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, tare da kuma ɗan shugaban ƙasar Najeriya Seyi Tinubu da kuma Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban Najeriya, da kuma marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Game da personal life nashi kuwa, na gama ƙwaƙwan bincike na, ban samu wani tabbataccen bayani kan cewa ya yi aure ko kuma bai yi aure ba. Sa'annan idan ma ya yi aure, ‘ya'yansa nawa ko kuma matansa nawa, babu wani sahihin bayani game da haka. Haka kuma babu wani cikakken bayani game da iyayensa da danginsa. Kawai dai mun san shi ne ɗan fari a cikin ƙannensa mutum tara, kamar yadda ya tabbatar da bakinsa. Masu goyon bayansa suna ta yabansa, na ta zuga shi saboda nuna jarumtaka da jajircewa, yayin da wasu kuma ke tambayar cewa ko yana da isasshen gogewar siyasa domin riƙe kujera babban muƙami na Majalisar Wakilai ta Tarayya. Duk da haka, fitowarsa ta haifar da tattaunawa sosai game da baiwa kowa dama da wakilci a siyasar Najeriya. Idan har jam'iyyar APC ta tsaida Mahmud takara, sa'annan kuma ya shiga babban zaɓe na shekara 2027 ya kuma ci zaɓe, Mahmud zai kasance ɗan majalisa mafi ƙarancin shekaru a tarihin Najeriya, sa'annan kuma ɗan majalisa mafi gajarta a tarihin Najeriya.